أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ. من الهلك جزى الله أن الخير أجمع أحمدا، أتانا بأمر الله يعلن مرشدا، وهل يأتري بسبه شك وقد بدا، كما ينفه الزهر الأنيق مع الندى، كما يكلس التبر الأتيق عن السبك. أتانا وما منا عن الغي مقصر، فأبصار أعمى واهتدى متهير، وفي مدهه أدنب وأنت مقصر، كأحمد لم تبصر ولا أنت مبصر، معينا على التقوى مغيثا من الهلك.
Na'am. Mala ya ce jazallahu anna Ahmada. Allah ya saka wa Annabi Ahmadu saboda abin da ya mana. Me bai mana ba? Mu da bai miske mu ba, ba abin da bai mana. Sallallahu alaihi wasallam. Yace to Allah ya saka masa da alkhairi saboda wannan abin da ya mana. Amma alkhairu mana iri a jama'a, dukkan alkhairi, dunkulallen alkhairi gabaki ɗayansa Allah ya saka wa Annabi Ahmad da shi saboda ya yi mana komai. Sallallahu alaihi wasallam. Ya ce atana bi amrillahi, ya zo mana da al'amarin Ubangiji, shine addinin musulunci, shi ya kawo mana shi. Kuma mu tuna wahalar da ya sha saboda wannan addinin, ba kawai karɓowa ya kawo ba, sai da ya sha wahala alaihi salatu wassalam. Aka hana shi sakewa, aka sa shi a shibi Abi Ɗalibin shekara 3 yana wahala, ya kwana bai ci ba, ya wuni bai ci ba. Sallallahu alaihi wasallam. Ya fita da ransa filin daga, ko a dawo ko ba a dawo ba, saboda wannan addinin. Idan wahayi ya sauka gare shi, duk tsananin sanyi sai a daina gumi saboda nauyin wahayi. Yana da shekara 53 a duniya ya bar mahaifarsa, mahaifar iyayensa, mahaifar kakanninsa, ya koma garin da bai taba zuwa ba sai a lokacin, Madina, saboda wannan addinin. Saboda wannan addinin ya je inda aka jefe shi, har sai da ta kai yana tafiya bai san inda kansa yake ba, in sahha ta'biru. Saboda wannan addinin ya je inda aka jefe shi, kafarsa ta dinga zub da jini. Saboda wannan addinin aka cire masa haƙoran gaba. Saboda wannan addinin aka jefe shi, kwalkwalin sai nutse a cikin kansa, sai da ya suma alaihi salatu wassalam. Babu irin wahalar da bai sha ba, duka saboda wa? Saboda mu. Allah ya saka musu da alkhairi. Ya ce yu'linu murshida, ya fito ya bayyana shirya a fili. Fasda abi ma tu'mar, haka Allah ya ce masa, bayyana abin da aka umarce ka, wa arid anil mushrikina, ka rabu da mushrikai, duk abin da za su yi su. Yana sallah a zo a taka kansa alaihi salatu wassalam, a samo tumbi na raƙumi a zo a zazzage masa, a tara yara suna yi masa ihu, duk an masa wannan. Sallallahu alaihi wasallam. Hijira zai yi daga Makka ya koma Madina, amma sai da ya shiga kogo ya laɓe, kogon Saur, sai da ya kwana 3 a cikin kogo alaihi salatu wassalam. Ba ƙaramar wahala ya sha ba. Sai da ya ɗau tutar yaƙi ya fita yaƙi, ko a dawo ko ba a dawo ba, sai da ya fita so 27. So 27, banda wanda ya tura a kan idansa aka kashe masa babbansa, aka yi masa musula, aka fasa cikin babbansa, aka kwakule idanuwan babbansa saboda wannan addini.
Aka zubda cikin yarsa na Zainab saboda wannan addinin. Ya dinga tura sahabbansa gari gari, ba hutawa yayi ba alaihi salatu wassalam. Tun da Allah ya aiko shi har ya koma ga Allah bai taɓa yin bacci ya ishe shi ba. Tun da Allah ya aiko shi har ya koma ga Allah bai taɓa ci ya ƙoshi ba, bai taɓa shan ruwa ya ƙoshi ba. A haka ya rayu alaihi salatu wassalam. Ya yi haka saboda na tsira, saboda ka tsira, ba don kansa ba. Allah saka musu da alkhairi. Ya ce wa hal ya atare fi subhi shakkun, shin kokonto yana iya ketowa asuba? Wa qad ba da, alhalin asuba ta danno, gari yayi sha yayi haske, akwai ragowar duhu kuma ba dole duhu ya yayi ba. Tun da annabi ya zo zancen duhu ya kawo. Ya ce kama ya fahu zaharul aniku ma'annada, ya ce dannowar tasa da hasken nasa kamar irin fure mai kyau wanda yake budewa an yi ruwa ka gan shi gwanin sha'awa. Ce kama ya kalli su tuburul atiku, kamar yadda ake tsarkake kwandage mai tsada an sabki daga ƙazanta. In aka samu kwandage shine dunkulallen gwal, sai an karkaɗe shi an fita da duk wata ƙasa da wanda ta daga jikinsa. Yace to haka addini ya zo. Annabi alaihi salam ya kaɗe duk wata shirka da duk wata shubuha da duk wata son zuciya. Atana, ya zo mana sallallahu alaihi wasallam. Wa ma minna an al-gayyi muqsiru, duk cikin mu babu wanda akan bata yake takaitawa, kowa ya nufi hanyar bata kai tsaye. Ba dan musulunci ba kowa sai ya shiga wuta. Wa ya zo da musulunci? Shi ne alaihi salatu wassalam. Ya ce to ya zo ya riske mu dukkaninmu mun nufi bata, babu mai takaitawa abin tafiya zuwa ga bata, ba mai hankalin da zai gane daidai a lokacin da ya zo kenan. Ya ce saboda zuwansa fa absara a ama, sai ga makaho yana gani. Wa hata da muta ayyuru, wanda ya ɗimauce ya yi dawa, sai ga shi ya hau kan hanya ya seto. Wannan ama ɗin na kinaya yake nufi, mai makantar zuciya, wanda bai san gaba bai san baya ba, sai ga shi yana iya ganewa. Wanda ya ɗimauce ya rikice, sai ga shi an ɗora shi akan siti. A amma yana nufin kinaya, sannan zai iya ɗaukar na zahiri. Ai akwai makahon da baya gani ya zo gaban Annabi alaihi salam, ya koya mai tawassulin da zai yi, ya je yayi, sai ga idan sai yana gani. Sannan mutahayyiru, ka kalli sahabban Annabi sallama, a cikin akwai wanda ya zo bayan ya musulunta ya fashe da kuka a gaban Annabi alaihi salam. Ce me faru? Ya ce na tuno irin abin da na yi kafin na shiga addinin musulunci. Ce ‘yata aka haifa mun mace bana nan, uwarta ta ɓoye mun saboda ta san in na zo na ga ‘ya mace aka haifa mun zan kashe ta. Uwarta ta ɓoye ‘yar a danginta, ta ce mun bari ta yi. Na ce to shi ke. Bayan wasu shekaru masu yawa, ‘yar ta zama budurwa, ta zo ganin ta uwarta, ta ɗauko ta da zimmar ta ɗauko ‘yar uwarta ta zo ce mata kwana biyu. Ya ce na zo na ga yarinya mai hankali mai mutunci, sai da ke tambaye ta ina kika samu wannan ya mai hankali. Da ta ga na yaba da yar, sai ta fito ta gaya mun gaskiya. Ta ce to kaji kaji wannan ba ɗan wani bace, ɗan mun ce, sanda na ce ma na yi bari ita na haifa. Ce a to masha Allah yayi yayi. Ya ce sai na fita, da na fita na je na haƙa wawa keken rami. Da na zo sai na ce uwarta ta ban yar mu shiga da ita in nuna mata nahiyar garinmu. Ta ban yar muka fito da ita, muka zo inda na haƙa ramu. Ya ce muna zuwa sai na tarar ƙasa ta ƙara koma cikin ramu. Na shiga cikin ramin ina fito da ƙasa. Yan nan ta sa hannu tana kaɗe min ƙasa daga jikin gemuna saboda ya ɗibi ƙasa. Ce na gama ina zuwa na hankaɗa ta cikin ramin, na bi ta da ƙasa. Tana baba mene maka, baba mene maka. Na ƙi kula ta, ina mai da ƙasa, sai da na ga na rufe ta da ƙasa gaba ɗaya. Tun ina jin ihunta har na daina ji. Na yi tsalle a kanta, na dawo na gaya uwarta ga yanda na yi mata, inda yadda za a yi da ni a yi. Ce lokacin kai na ɗimo ce yake, ce yau ta sanadiyar kana gane waye.
Wannan yake wa kuka da yana faɗa sai da ma'aikin Allah ya zo da hawaye, alaihi salatu wassalam. Kowa fa haka yake a ɗimauce, duk muna tafiya sama a ƙasa, sai da ya saita mu, alaihi salatu wassalam. Kuma har yau har gobe duk wanda ya saki hanyar Annabi alaihi salam, wallahi ba a daidai yake ba. Kowa ya shi komai takama wayewarsa da ƙiƙi ne bai waye ba. Wayewa tana cikin biyayyar manzon Allah, ba wani ci gaba a cikin saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa fi madihi a ɗanib, ka yawaita cikin yaban manzon Allah, kai da yawa. In kai da yawa to sunanka wa anta muqassiru, dan kaɗan kai. Duk yawan yabanka a janibin manzon Allah abu dan kaɗan kai, sallallahu alaihi wasallam. Domin me? Yace ka Ahmada, kamar Annabi Ahmadu, lan tubsir, a baya baka gani ba, wala anta mubsiru, a gaba ba za ka gani ba, dan ba a yi shi ba ballanta ka gani. Allah bai yi wanda ya kai shi ba. To da haka ba za ka ga wani ba mai kamar sa, baka gani ba, ba kuma za ka gani ba, alayhi salatu wassalam. Shi yanda annabin yake mu'inan ala taqwa, mai taimakawa ne akan tsoron Allah. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa shine aikin sa, sallallahu alaihi wasallam. Sannan mugisan min al hulki, mai taimako mai tsamo bayi daga halaka, baya bari a halaka, sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.